Newcastle da ke ƙasar Ingila ta tabbatar da ɗaukan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, Nick Pope. Nick Pope shi ne mai tsaron ragar da ya kasance ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a gasar Euro. Mai tsaron ragar ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da yarjejeniyar ƙarin shekara ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ke ƙasar Sipaniya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya Witsel, ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Atletico Madrid ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa na tsakiya ɗan asalin ƙasar Belgium. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Simeone shi ya buƙaci wannan ɗan wasa da ya taho ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Inter Milan akan ɗan wasanta na baya Milan Skriniar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tun a kwanakin baya ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin, sai dai Inter ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi. A karo na biyu Paris Saint-Germain ta ƙara tura tayin Euro miliyan 65 akan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa na baya. Paulo Dybala ya buɗe tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan yiwuwar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tun a ƙarshen wannan wata. Ɗan wasan wata majiya ta nuni da cewa ɗan wasan ƙafan da ke rububin ɗaukan wannan ɗan wasa sun haɗa da Manchester United. Barcelona ta ƙara tura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi akan ɗaukan ɗan wasanta na gaba Robert Lewandowski. A karo na uku Barcelona ta ƙara tura tayin Euro miliyan 35 da ƙarin Euro miliyan 5 a ƙarshen shekara, inda Bayern Munich ɗin ta yi watsi da wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba lallai ne ta yadda da tayin da kowace ƙungiya za ta kawo mata akan ɗaukan ɗan wasanta na gaba ba. Bayern Munich ɗin bata shirya sai da wannan ɗan wasa Robert Lewandowski ba, inda kwantiraginsa zai ƙare a shekara mai zuwa. Bayan shekaru 6, ɗan wasa Paul Pogba ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ɗan wasan da ya shafe shekara 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan dawowarsa. Ɗan wasan dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen wannan shekara, a inda Manchester United ɗin ta yi da wannan ɗan wasa ya ƙara mata kwantiragi, inda ɗan wasan ya nuna akalarsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester. Christopher Nkunku ya ƙara rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig contract, inda ɗan wasan kwantiraginsa zai ƙare zuwa shekarar 2026. Ɗan wasan da ya samu nasarar lashe gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa hazaƙa a gasar Bundesliga. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai Bundesliga. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na tuntuɓar wannan ɗan wasa, a inda ɗan wasan ya yanke ci gaba da zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Ɗan wasan ya taka rawar gani a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Da yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya komawa ɗan wasanta na baya tsoho Luis Suarez idan bata samu ɗaukan ɗan wasa Lewandowski ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tuntuɓar wannan ɗan wasa bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a shekarar 2020 inda ya koma Atletico Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille na son ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Bryan Gil. Ɗan wasan da ya shafe kakar da ta gabata a mataki na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta saka wannan ɗan wasa nata a kasuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ke ƙasar Ingila ta yadda da kamun ludayin mai tsaron raga Alphonse Areola tun bayan zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata. Mai tsaron ragan ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham gudunmawa a inda West ƙwallon ƙafan a kakar da ta gabata. Mai tsaron ragan ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham gudunmawa a inda West Ham ɗin ke fatan ɗaukan wannan mai tsaron raga daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ɗan asalin ƙasar Germany Florian Wirtz ya kawo ƙarshen zawarcin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke masa, a inda ɗan wasan ya ƙara rattaba sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leverkusen ɗin Har zuwa shekarar 2027. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai sun nuna sha'awarsu ga ɗaukan wannan ɗan wasa. Real Madrid ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Heung-min Son. Heung-min Son ɗan wasa ne da ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham gudunmawa a kakar da ta gabata. A hasali ma ɗan wasan shi ya lashe gwarzon ɗan wasa wanda ya fi kowa zura ƙwallo a gasar Premier League da ta gabata. Real Madrid ɗin na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa nata. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Nasser Al-Khelaifi, ya ce shekara mai zuwa za a ga ɗan wasa Lionel Messi da ba a taɓa ganin irinsa ba. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya ƙara da ɗan wasa Lionel Messi a kaka mai zuwa za a yi mamakin irin bajintar da zai yi, inda yake fatan wannan ɗan wasa zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain musamman wajen lashe Turai, wanda ita ce babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tunda aka kafa wannan ƙungiya ba ta taɓa ɗaukan wannan gasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga gadan-gadan wajen zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Matthijs de Ligt. De Ligt shi ne gwarzon ɗan wasa da ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kakar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin 'yan wasanninta da suka bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, Andreas Christensen da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger. Ƙungiyar ta Chelsea ta gaza cimma yarjejeniya da ɗan wasan baya na Sevilla, Jules Kounde, shi sa ta karkata akalarta akan ɗan wasan Matthijs de Ligt. Olympique Marseille na tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan yiwuwar ɗaukan ɗan wasanta na baya Nuno Tavares a mataki na aro. Ɗan wasan da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kakar da ta gabata, Marseille ɗin na yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa mai buga gurbin namba 3 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sai dai rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba lallai ne ta iya sakin wannan ɗan wasa ya tafi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na aro ba. Wasu rahotanni da ke fita daga ƙasar Sifaniya na nuni da ɗan wasa Kounde ka iya amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi masa. Tun a kwanakin baya Barcelona ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kan ɗaukan wannan ɗan wasa nata na baya. Sai dai ni har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea sun nuna sha'awarsu a kan ɗaukan wannan ɗan wasa na baya ɗan asalin ƙasar Faransa. Da yiwuwar Chelsea ka iya doke ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa da Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan yunƙurin ɗaukan ɗan wasan gaba na Everton Richarlison. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan sun nuna sha'awarsu na ɗaukan wannan ɗan wasa, a inda Chelsea ta tura tayin Euro miliyan 50 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ka iya amincewa da Chelsea a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa. Barcelona ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kan yiwuwar dawo da tsohon ɗan wasanta Neymar Jr. Neymar da ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa Paris Saint-Germain a shekarar 2017. Barcelona ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kan yiwuwar dawo da wannan ɗan wasa. Paris Saint-Germain ta yi wa wannan ɗan wasa nata farashin Euro miliyan 50 ga duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ke sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa. Frenkie de Jong ka iya zama ɗan wasa na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ɗauka a wannan shekara. Manchester United ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan ɗan wasan nata na tsakiya, inda Manchester United ta ƙara tura tayin Euro miliyan 76 da ƙarin Euro miliyan 10 a ƙarshen shekara. Ana ganin wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi, Barcelona ka iya amincewa a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa nata na tsakiya. Nottingham Forest ta cimma yarjejeniya da Manchester United a kan yiwuwar ɗaukan mai tsaron ragarta Dean Henderson. Dean Henderson ya kasance yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Gabriel Jesus. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa da Arsenal, Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Paris Saint-Germain daga ƙasar Faransa duka na zawarcin wannan ɗan wasa na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City.